Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Mizariya ta wallafa. A ɓangaren Tima kuwa, tun bayan barin sarki Lagos take faman faɗi tashi na ganin yadda za ta ɓullo wa al'amarin, domin dai wannan yaƙi nata ne, don haka ba ta sanya kowa a ciki ba, don kamar yadda ta ƙudiri aniyar babu wanda zai san da batun auren nan cikin ƙawayenta. To fa hakan take so ya kasance, sai dai kuma ta san hakan ba zai samu ba, dole sai ta yi kamar tana yi. Ta dai tattaro bala'in gabas da yamma, kudu da arewa, wanda take da tabbacin kamar yadda bokaye suka tabbatar mata da cewa auren ba mai ɗorewa ba ne. To fa hakan ne za ta kasance, domin dai ba su taɓa yi mata alkawari suka saɓa ba. Ta so a ɗaukar mata mataki mafi tsauri a kan yarinyar da ta yarda za ta aurar mata miji, sai dai hakan ta bai cimma ruwa ba, domin dai an faɗa mata komai za ta yi ba za ta samu sa'a akan yarinyar nan ba. Sannan shi ma sarki barin gefenta da ya yi hakan ya jawo naƙasu sosai akan abubuwan da ke jikinsa, ga kuma alamu sun nuna cewar akwai wanda yake ɓata musu aiki. Don haka suka haɗa mata abubuwan da za ta yi masa amfani da shi idan ta isa gare shi, wanda dole ita ce za ta yi su da kanta. Sannan kuma sun ƙara da jan kunnenta akan cewar ko da wasa idan ta je kar ta yarda ta yi wani abin da zai kawo wani saɓani tsakaninta da sarki, don hakan na iya ɓata musu aikinsu. To dai ta shirya wa hakan tsaf, da zarar biki ya rage kwanaki 2 za ta yi musu darar mikiya. Hakan ne kuma ya faru, don ko shi sarki bata faɗa masa cewar ta taso ba, har sai sanda ta iso Kaduna sannan ta kira shi cewar ga ta fa a Kaduna, amma idan ta huta ko zuwa yamma ne za ta wuto Zaria. Ko kusa ko alama tsayin kwanakin nan ba ta taɓa nuna masa cewar ta san abin da ke faruwa na batun auren da yake shirin yi ba. Shi kuma har ga Allah abubuwa ne suka sha masa kai, da kuma cewar da ta yi za ta zo ya sa yanke hukuncin idan ta iso sai su yi gadaga. Ya ji wani iri sosai bayan ya gama amsa kiran nata, ta yanda har yake jin cewa bai kyauta mata ba. Gashi yanzu ta baro aikinta da dukkan abubuwan da ke gabanta masu muhimmanci. Ta zo don ta duba jikin mahaifiyarsa, amma su kullum ‘yan uwansa baƙinta kawai suke gani, komai ta yi ba ta burge su. Yana da addu'ar Allah ya sa ya shawo kanta cikin sauƙi, domin dai ya san ba a kyauta mata ba. Shi yanzu babban damuwarsa ma inda zai sauke ta, don ya san ba ta son sauka a gidansu. Gidansa kuma da ya gina domin ta, gashi yanzu wata har ta maye gurbinta. Ga kuma yadda suka yi da Hajiyar da ke amsa sunan kakar yarinyar, don haka yana ga hotel kawai zai sauke ta. Ya san ita ma za ta fi son hakan, tunda ba iya sakewa za ta yi a cikin 'yan uwansa ba. To a ɓangaren Minal dai, duk inda Anta Sana ta so Minal ɗin ta fito daga ɗakin nan ta koma wajen su Rahina ta yi. A cewar ta tunda kowa baya son ta, babu inda za ta taka kafarta, domin dai hatta kayan da ta sanya ɗazu tuɓe su ta yi, sannan ta koma ban ɗaki ta sake sabon wanka, duk ta wanke kwalliyar da ta yi a ɗazun. Ta dawo kan gado ta ci gaba da kwanciyarta, daga ita sai wata doguwar riga kamar wata mai jinya. A haka Sumun suka shigo suka same ta, ta ce kun ga ku kwashi shaggun kafafuwanku ɗaya bayan ɗaya ku fice min daga ɗakin nan, ban ga uwar da kuka zo yi min ba, jajayen munafukai kawai, ba dai har da ku za a haɗa baki a ci amana ta ba? Ku je ku da Allah, alhakina kuma yana kanku, don haka sai ku koma gefe ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, a ce wai duk yanda na ɗauke ku, ku rasa abin da za ku saka min da shi sai wannan. Da ku fa muka dinga gantalin rabon ankon biki da raba cingam, ina ta yawo a gari ina faɗin ƙannena za su yi aure, kullum jimami nake saboda na san yadda auren nan ya zo ma yaran nan. Ashe ba su ba ne abin tausayi, ni ɗin dai da nake tausar su nake ba su baki akan su yi biyayya, ni ce abar tausayi. Da aka tsaye da ranar aure na ba tare da na sani ba. Ashe su gata aka yi musu, tunda ko ba komai an sanar musu, sannan aka haɗa su da mazajen nasu da suke ta rawar jiki a kansu. Ni fa a rasa da wanda za a haɗa ni aure sai sarki? Kowaccensu mazajensu sun zo sun gana da su, amma ni har yanzu da ya rage awanni kaɗan in tabbata a matsayin matar aure ba mi ido huɗu da mijin ba, kenan dai shi ma dole aka yi masa ba dan yana so ba, tunda ko nema na ya kasa yi. Ku kuma wallahi duk na san matsayin da zan ajiye ku, munafukai kawai, kuma insha Allah dukkaninku kuma auren dolen za a yi muku kuji idan da daɗi. Allah sarki Minal, wallahi baki ɗayan su sai da suka tausaya mata, amma kuma yaya bawa ya iya, kaddara fa ba iya guje mata sai haƙuri. Ƙarasawa inda take suka yi kowaccensu jikinta a sanyaye, Milad da Maryam kam kasa riƙe kukansu suka yi, wanda kukan nasu shine ya ƙarata da kukan Minal ɗin, sai gashi dukkaninsu sun taru suna kukan babu mai iya ba wani haƙuri. Ki yi haƙuri Minal, to menene ma za mu ce miki bayan mai afkuwa ta riga da ta afku.
Mun san ko mun faɗa miki hankalinki kawai zaki tada, wanda hakan ba shi zai sa a fasa auren ba. Sannan kuma an gargaɗe mu da kar mu faɗa miki, dan Allah ki yi haƙuri. Mu ma muna jin babu daɗi kamar yadda kike ji. Ƙarya ne, ba ku sanya nake ji ba, tunda ba ku za a ɗauka a kai gidan miji ba, ko ba komai har yanzu a gaban iyayenku kuke, kuma a gabansu za ku ci gaba da zama har zuwa sanda lokacin naku auren zai zo. Na tabbatar kuma ba za su rufe muku komai ba, hasali ma sai wanda kuka fidda cewa kuna so shi za su ba ku ku aura. Nifa, ku ƙirga min awanni nawa suka rage min in yi a cikin gidan nan, domin dai na san ko su ma nake ana shafa min ruwa, babu mai bari in ƙara kwana a cikin gidan nan, domin yanzu kaf gidan nan babu mai ƙaunata, babu wanda ya damu da damuwata. Tun safe nake ɗakin nan, amma kamar wata agola a wajen rabon gado. Haka na kasance, babu wanda ya shigo ya duba ni, ko a wayata babu wanda ya kira ni. Hatta malam da kullum nake ganin yafi kowa sona, yau bai tuna da wani hali nake ciki ba. Shin kun san ma da kiran wa na fara cin karo a wayata? Bayan na tashi daga dogon baccin da na tabbatar ba na lafiya ba ne? Bata sarara domin jin amsar sa ba, ta ɗora da cewa Bashar ya kira ni sau ba adadin da ba zan iya tunawa ba. Tsoro nake, shin ko har maganar ya je kunnensa ne? Fi sabilillahi wani amsa zan bashi, da wani kalami zan yi amfani wajen faɗa masa cewar komai da ya faru ba da masaniya ta yanda zai yarda da ni. Kuka ta fashe da shi sosai, su kuma suna ci gaba da bata haƙuri. Duk halin da Minal ta tsinci kanta a ciki, hakan bai hana jama'ar gidan nan ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin farin ciki ba. Hasali ma duk wanda ya tambayi ina take cewa ake bata gidan. An ɗaura aure lafiya, aure kuma ya ɗauro, masu fatan alkhairi sun yi, aka san haka kuma sai dai su bar wa zuciyoyinsu. Tun da magariba ta gabato, Momi Hauwa da kanta ta shigo ɗakinta ta saka Minal a gaba har zuwa ban ɗaki ta yi sabon wanka. Bayan sun fito kuma ta tsaya a kanta har sai ta shirya sannan ta fice daga ɗakin. Ita ko Minal har zuwa wannan lokacin babu abin da take yi sai aikin kuka. Idanuwanta kuwa kallo guda za ka yi musu ka ji baka sha'awar ƙara kallon su. Daga ita har ƙawayenta dukkaninsu babu mai walwala. Bikin aure da ake yin sa cikin nishaɗi, to nata dai komawa yayi kamar wani bikin mutuwa. Ba irin ma da yamman nan da ta ga ana ta ƙara haramar miƙa su Rahinat ɗakunan su, don ita Rahinat Kaduna za a kai ta, don haka da wuri suka wuce da ita, ko sallama malam bai bari ta yi da Minal ba. Ita ko Sa'adatu da yake cikin garin Zaria ne nan cikin GRA, yasa sai magariba suka wuce, ya rage saura Minal kaɗai da za a miƙa ta gidan Malam Ladan da ke makotaka da gidan Malam kafin a wuce da ita ɗakinta. Kasancewar ita kusa ne, hakan yasa sauran jama'ar suka yi wa sauran amaran rakiya. Ana yin salar isha'i babu jimawa, ita ma bilin ya Sa'id aka kawo ta, a kuma lokacin ne malam ya ba da izinin a fito da Minal ɗin ita ma a miƙa ta nata ɗakin. Amma kafin a fitar da ita, sai da aka sada ta da falon malam ɗin, inda iyayenta suka ƙara yi mata nasiha da kuma ban haƙuri. Amma Momi Hauwa kan ɓoye kanta ta yi, ita ma tana ta kuka don ba ta da ƙarfin zuciyar da za ta yi sallama da Minal ɗin. Ta dai riga da ta yi mata nasiha a matsayinta na uwa, don haka sai dai ta bi ta da addu'a kawai. Minal ta sha kuka, kukan nata ko ba ƙaramin taɓa jama'ar gidan yayi ba, sai dai ya za su yi, tunda dai ai dama ko ba daɗe ko ba jima ita ya mace dole aure za a yi mata ta tafi nata gidan. Malam ko bai iya cewa komai ba, illa haƙuri da ya rinƙa bata da kuma sa albarka har aka fitar da ita daga gidan a cikin motar da su ƙwaro suka kawo, duk da kasancewar tsakanin gidan malam da gidan su sarki babu wani tazara. Amma haka suka jera manyan motocinsu kamar wasu masu shirin barin gari. Sojojin nan duk sun sako kakinsu na aiki don su tabbatarwa da jama'a cewar bikin nan fa nasu ne. Tarba ta girma da arziki suka samu a wajen uwar gida da nata ahalin, wanda a nan ɗin ma dai nasiha suka yi wa Aminatin da alƙawarin za su riƙe ta amana, domin ko babu aure ita ɗin dolen su ce. Daga nan kuma aka sada amaryar sarki da gidan aurenta. To a can ɗin ma dai komai da za su buƙata daga na abinci da ruwan sha da sauransu duka an tanadar musu. Tunda ake bikin aure a gidan malam ba a taɓa kai amarya 'yan kai ta sun kwana a gidan ba sai akan Minal. Domin da an kai ka ake juyawa, amma sai gashi ita uwar malam tsabar gata duk da kasancewarta cikin unguwar malam bai hana kowa kwana ba, sai ma umarni da ya bayar akan a samu waɗanda za su zauna tare da ita su ɗebe mata kewa, kar tunanin ya yi mata yawa. A gidajen amare da yawa in ƙawaye sun kwana za ka samu cewa sun raya daren ne cike da farin ciki, don wasu ma kusan kwanan zaune suke yi suna hira. Saɓanin gidan Minal da ya kasance shiru babu wani kara kaina, don ita dama ganin kukanta ya yi yawa ya sa tun kafin su fito da antasana ta tsare ta ta ci abinci, ta haɗa mata da maganin bacci. Don haka ko da suka iso gidan aka miƙa ta ɗakinta.
Umarni Anta Hassana ta bayar akan su koma falo domin zuwa lokacin bacci ya fara cin ƙarfin Minal ɗin. Su kuma ƙawayen waje can suka koma wajen abokanan ango suna daddalewa domin dai tunda aka fara hidimar bikin nan babu wanda ya nemi wani a cikinsu, ga har amarya ta tare a ɗakinta. Ko da suka nemi ganin ango, uzuri abokan suka ba su akan cewa shi ma baya jin daɗi ne shi yasa bai zo tare da su ba. Sai dai abokan sun yi musu sallama ta girma a matsayinsu na ƙawayen amarya kafin suka juya suka koma masaukinsu. Bayan ƙawayen sun tabbatar musu da cewa ba sa buƙatar komai, aka bar wasu daga cikin yaran sarki domin su kula da gidan. Ƙwaro sarki ya ba motar ya je ya ɗauko Tima a Kaduna. A wannan ranar ba su shigo Zaria ba sai gabanin magariba. Kai tsaye kuma hotel ɗin da ya kama domin ta yayi wa Ƙwaro umarnin wucewa da ita domin ya fi son ya fara ganawa da ita kafin ta isa gidansu. Don haka ko da Ƙwaro ya kai ta ɗakin da sarki ya kama ya raka ta da akwatinta, bai kuma tsaya ba yayi sallama da sarki ya koma domin shi ke kula da baƙinsu da ke zuwa da ma dukkan wani zirga-zirga na bikin. Kasancewar ba ta da wani gajiya a tare da ita, hakan ya sa sarki ya fara gabatar mata da abinci. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta fara tambayarsa ya mai jikin ta ƙara ji, suna gida ne ko asibitin? Jiki da sauƙi, tana gida domin a gida likitan ke zuwa yana duba ta. Ta ce Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Sai mu tafi yanzu a yi. Ko in je in duba jikin nata dan shine makasudin zuwa na garin nan. Yace yaran kifa ba kya ɗaukin son zuwa ki gansu, kin san dai sun yi kewar ki suma ko? Dariya tai tace ko sun yi kewata ya za su yi tunda haka ubansu ya zabar musu. An nuna min kaka ta fi uwa muhimmanci. Na gode wa Allah da bai yona a matsayin juya ba tun daga har na haifo wani ɗan. Ka san ko babu komai dama shi ɗa namiji ka san mata biyu yake ci, don haka ban yi faɗuwar baƙar tasa ba. Share ta yayi jin tana son tsokalo wani magana na daban kuma. Yace za mu tafi can ɗin amma dai kafin nan ina buƙatar matata. Ko babu komai an san na yi kewa. Ya ƙarasa faɗa yana ɗaga mata girar shi. Ji ta yi kamar ta wafto shi ta kikkifa masa mari, wato ga dokinsa ta iso saura su kuwa ko? Shi da ake batun aura masa sabuwar budurwa shine dan ba shi da kunya zai wani cewa yayi kewarta bayan abin da yake shirin aikata mata. Wallahi ba daban akwai aikin da aka bata ba wanda sharaɗinsa shine dole sai yayi amfani da ita da abin a jikinta. Da ba za ta bari ya kasance da ita ba a yanzu har sai ta hora shi ya koma yana roƙonta Allah da Annabi tukunna don ta nuna masa cewa ita ba cemar banza da hofi ba ce. Amma babu komai a juri zuwa rafi, ko babu komai durƙusawa wada ai ba gajiyawa ba ne. Hakan ne ma yasa ta murmusa cike da kissa ita ma ta ce, Ni ma na yi kewarka ƙaƙƙarfan jarumi kuma sarki a fadar zuciyata. Ta ce amma kafin nan bari in ɗan zaga ban ɗaki in fito. Shi kuwa Sokan gyara zaman saye yana jiranta. Wai akan ta je ta shiryo ta dawo. Sai da ta ɗauki abubuwan da take buƙata ta shige cikin banɗaki ta yi amfani da su kamar yadda aka faɗa mata sannan ta fito. Allah da ikonsa kuma yau dai saɓanin sauran kwanakin da take jin ra'ayinsa har ta mantar da shi addu'ar da aka koyar. Yau dai Allah ya bashi ikon karantowa kafin ya kasance da ita. Bayan komai ya kammala, kamar wani soko haka sarki ya saki baki ya dinga zubo wa Tima zancen abin da ke faruwa na batun auren da uwarsa ta bashi umarni akan dole, ya kuma yi mata alƙawarin ƙarin aurensa ba zai taɓa sawa ya canja mata ba, domin dai shi ɗin nata ne har gaban abada. Ya dai yi ɓaɓatunsa duk a san shi na fahimtar da ita cewar babu laifinsa kuma ba ma son yarinyar yake yi ba. Ita kuma gudun kar ya yi tunanin wani abun na daban, hakan ya sa ta ɗan nuna ɓacin ranta akan yanda kai tsaye zai yi mata kishiya ba tare da sanarwa ba. Sosai ya zauna ya yi aikin lallashinta kafin ma ta nuna ta sako daga fushin nata, ta kuma nuna masa cewar komai ya wuce, ko babu komai ai tunda umarnin uwarsa ne ita ma za ta taya shi ganin ya yi wa uwar tasa biyayya. Hakan da ta yi ba ƙaramin kankaro mata mutunci ya yi a idanunsa ba, shi ne ya yi mata jagora har zuwa gidansu domin dai ta ce ba za ta kwana ba sai ta je ta duba yadda mai jiki ta ƙara ji. Hakika ta shayar da mutanen gidan matuƙar mamaki ganinta a wannan dare. Domin dai ko da wasa babu wanda ya yi tsammanin zuwan nata a wannan lokacin duba da daɗewar da ta yi bata zo ɗin ba. Ga kuma wani sabon salon sauyi da suka gani ƙarara a wajenta domin dai tunda ta iso ta aro wata sabuwar ɗabi'a na ladabi da kulawa wanda take ta yi akan uwar gida da ma sauran jama'ar gidan, abin da ya zame wa 'yan gidan baƙo kenan dan ba halinta ba ne. Domin sun sani cewar sautari idan ta ga dama ko zuwa ta yi har ta yi zamanta ta koma ba lallai ne wani ya ganta ba, amma yau duka sassan gidan sai da ta shiga ta gaishe su har da tsaraba, abin da bata taɓa yi ba kenan tsawon shekarunta da sarki. Sai dai kuma duk wannan rawar jikin nata ko kusa ko alama yaranta da ke gidan kaf ɗinsu babu wacce ta kusanci inda uwar tasu take.
Domin dai ko ɗaukin da yaro yake nunawa na ganin uwar da ya daɗe bai ganta ba, kwata-kwata yaran nan ba su nuna ba. Domin ko da uwar gida ta ce su je su gaishe da mamansu, daga bakin ƙofa suka tsaya, babu wacce ta matsa inda take, suka miƙa mata gaisuwar kuma suka yi komawarsu akan harkokinsu, domin ko a can baya ma da suke hannunta babu wata shakuwa a tsakaninsu, balle kuma yanzu da suke nesa da juna. Inda a ce ita ɗin wata mai hankali ce, tun daga yanda yaran da ta haifa na cikinta suka wofintar da ita bayan tsayin lokacin da suka ɗauka ba su ga juna ba, domin dai har an kai matakin da ko ta shigo kedi ba ta yarda sarki ya kai mata su, a cewar ta ba ta son damuwa. Wanda kamata yayi a ce a yanzun da suka ganta su rugo da gudu cike da murnar ganinta su rungume ta, amma ina, ita shashashar kowa jikinta. Dan ƙanin sarki ma da suka yi wa yaran maganar cewa ba za ku je ku yi hira da mamanku ba, cewa ta yi a bar su, ita ma ba ta son su zo su dame ta, tana tare da gajiya ne. Washe gari da safe, kasancewar a gidan ta kwana, duka ƙoƙarinta na ta nuna wa sarki cewar tana buƙatar kusanci da danginsa. Sannan don ta ƙara tabbatar masa da cewar ta fa canja, ba Timan da ya sani a shekarun baya ba ne wannan. Don haka ko da gari ya waye ma shigewa ta yi cikin mutanen gidan aka ci gaba da gudanar da abubuwa tare da ita. Saɓanin lokutan baya da ko me za a yi ba ta sanya kanta a ciki, ko da yaushe tana ɗaki uwa wata sarauniya, saboda tsabar jin kai da kuma kallon rainin da take yi wa ahalin. A ganin ta tafi ƙarfin shiga cikinsu, sai dai ita su biyo ta. Sai dai kuma hakan da ta yi ya ɗan sanyaya uwar gida, domin a yanayin yadda suka ga ta sake da su wannan karan, sai suke ganin kamar dai ba a kyauta mata ba. Gashi ta zo ta cimma baƙi cike da gida ana ta shirin bikin auren mijinta, wanda alamu suka nuna cewar ba ta da masaniya akan hakan, domin sun san inda ta san ko taron me ake yi a gidan nan, to fa da ba wannan maganar ake yi ba yanzu. Ko da uwar gida ta zaunar da ita ta ɗan yi mata 'yan nasihohi kafin ta shaida mata abin da ke faruwa, bata wani tada hankalinta ba, illa ma nunawa da ta yi ita ba ta da wani matsala da hakan. Don hakan ma ƙarin arziki ne, Allah dai ya ba su zaman lafiya. Da ita aka yi ta shagalin biki domin ta yi ƙoƙari matuƙa wajen danne wutar kishin da ke ruruwa a cikin zuciyarta. Sosai kuma jama'ar gidan suka yaba da namijin ƙoƙarinta, har ma da yawa daga cikin waɗanda suke adawa da ita. Fushinta ya ɗan sauka a zukatansu. Tunda ta ga an fara shirye-shiryen kawo amarya bayan magariba, don an shaida mata nan gidan za a fara kawo yarinyar kafin a wuce da ita gidanta. Haƙiƙa ta so ta tsaya a karɓi yarinyar da ita, sai dai kuma a yanda take jin zuciyarta na yunƙurin biyewa bakinta yayo waje, ta san ba za ta iya jure ci gaba da basarwar da take yi a cikin mutane ba, bayan zuciyarta tana ƙonewa ne a ciki. Kai ba ma fa lallai ne ta iya jurewa wajen hana kanta wufto yarinyar nan wadda za a gabatar mata a matsayin kishiyarta ba. Idan ko hakan ta faru, ai ita ke da faɗuwa, domin ginin da ta fara ginawa ne zai rushe tun bata tabbatar da ingancinsa ba. Don haka ta ɗauki excuse cewar ba ta jin daɗin jikinta, ta koma hotel ɗin da ta sauka. Tsabar kishin da ke nukurkusarta har zazzaɓi sai da ya sauko mata. Dole sai da sarki ya je ya zauna da ita, domin dama ko ba zazzaɓin ta ƙudiri aniyar cewa sarki ba zai kwana a gidansa ba, balle kuma har su samu damar ɗebe kewa da amaryarsa a ranar. To can dai sarki ya lalace, don sosai suka sha soyayyarsa a wannan daren. Domin dai wani sabon amarci suka yi a karo na biyu, aka bar Minal da kwana da nata ƙawayen. Washe gari kuwa duk wani abin da ake gabatar wa waɗanda suka taya amarya kwana sai da aka gabatar wa su Minal da shi. Kasancewar kuma abin ya zama unguwa guda, yasa tun da gari ya waye suka ci gaba da amsar baƙi 'yan ganin ɗaki. A gidan malam ko baƙi na nesa kuwa tuni suka fara komawa garuruwansu. Ganin dai babu wani abin da ya canza, domin dai bayan tabbatuwar aure gashi dai har an kawo ta gidanta, ko a mafarki aka nuna mata shi a matsayin gidan mijin da za ta rayu a ciki. To fa sai ta tuɓe kafin ta tattaro ƙarfin da za ta daku da dukkan wanda ya gabatar mata da hakan. Amma gashi wai a gaske hakan ya faru, ba wai a mafarkin da take tsammanin za ta iya farkawa kowane lokaci ba. Hakan ya sa dole ta aro jarumta ta ɗaura wa zuciyarta. To me yayi saura kuma? Hukuncin malam ne fa. Da dai a ce wani daban ne ya ɗauki nauyin shiryawa da gabatarwa ba shi ba, to da ta dage ƙwarai wajen nuna turjiyarta akan hakan, don ta san za ta samu goyon baya daga malam ɗin. Don haka yanzu ai kuka ba shi da amfani. Kuma sai dai ta zuba ido ta ga yadda rayuwa za ta ci gaba da juyawa. Don haka tuni ta haƙa rami a can ƙarƙashin zuciyarta ta binne damuwarta, har da wacce ke kan fuskarta ta yi ƙoƙarin mai da shi ta aro wa kanta jarumta. Sai dai kuma har lokacin shiru take yi.
Bakin nan nata kam ya mutu murs, sai dai idanuwa da take bin mutane da shi, ko abokanan wasanta da ta saba jan su su yi ta raha, wannan karan kan babu dama. Ƙarin haushin kuma tun jiya da yamma ta ga an cire mata layukan da ke cikin wayarta, sai fankon wayar kawai aka bar mata. Ita babban tashin hankalinta ma shine so take ta ji wani hali ɗan gidan masta yake ciki, amma ta san hakan ba zai yiwu ba, domin dai ita ba jahila ba ce, ta san haƙƙin da ke rataye a kanta na auren wani yanzu. Tana dai masa fatan alkhairi, Allah ya bashi wacce ta fita. Ta san dai Allah ne kaɗai zai wanke ta akan kallon da zai dinga yi mata a matsayin wacce ta yaudare shi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na.